Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Aliyu Gadanga, wallafar Jamila Umar Janafti. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce mutane sun yi tsuru-tsuru suna kallon kallo. Ita kuwa Goggo share hawayenta ta yi, sannan ta ce, "A ci gaba da shagalin biki kawai, babu komai," ta faɗa sannan ta koma cikin ɗaki. Madina da Mariya suka kalli juna suna fatan Allah ya sa dai lafiya. Ramatu kuwa da ɗiyarta, wato shalilanta Aziza, suka kalli juna cikin sanyin gulma, amma babu dama. Ramatu ce ke ta kunshe dariyarta tana maɗiyar ta ta sigina da ido. Suna kallon ɗakin da Goggo ta shiga suna faman yin dariya ƙasa-ƙasa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Gidan biki dai sai ya koma gidan gulma da tsegumi, sai cece ku ce ake yi, kun san mutanenmu. Su fa ba sa raina abin gulma, ballantana wannan da suke jiran kiris. Ita ko Goggo tana ɗaki tana kuka, duk lokacin da ta tuna kalaman Aliyu sai ta ji kuka na kawo mata. Madina ce ta shigo ɗakin ta ga halin da take ciki, ta kira Mardiya suka zo suka zauna suna bata baki. Nan ne ma take faɗa musu abin da ya faru. Dafe kai Madina ta yi ta ce, "Oh Mardiya, mutane babu kyau, to ai shikenan, ai gashi Allah ya saka masa da wacce ta fita, wannan figaggiyar ni'imar ma, dan Azima wallahi ta fita komai, uwa uba ga hankali da tarbiyya." Mardiya ta ce, "Ƙwarai ma ko Goggo, ki bar damun kanki, in dan ta kaftan ne lokaci kaɗan zai warware." Suka faɗa suna ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Da ƙyar ta yi shiru sannan ta wanko idanuwanta ta fito kamar ba ita ba. Ramatu ko da Aziza sun yi iyayensu don su fahimci me ke faruwa, amma ba su samu dama ba. Shi yasa suka ƙara gyara zama har sauran tawagar ɗaurin aure suka dawo. Ila sa samu wani labarin daga ɓangaren su. Duk da ta san malam ko za ta mutu ba zai faɗa mata ba, tunda ya ce tana da rariyar baki. A ɓangaren su ne Lahi kuwa tana zaune ne a cikin ƙawayenta a cikin shiga ta alfarma. Sanye take da wani uban material mai tsada da yarari. An yi mata wani irin fitinannen ɗinki, kanta kuma an ɗaure mata shi da head baƙi, fuskarta ta sha makeup mai kyau da tsari. Ni'ima gajeriya ce, ba ta da tsawo, amma tana da kyawu sosai, domin fara ce sosai mai ɗauke da faffaɗan fuska tare da dogon hancinta. Tana da jikin mata, babu laifi kam, ko ina ya cika. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan ta fito daga gidan hutu, saboda yadda fatar jikinta ta tsumu da jin daɗi. Kallon idanunta kawai za ka yi ka fahimci tana da mugun wayewa da buɗewar idanu irin na 'yan matan zamani. Sakamakon dukkan karatunta ba ta yi shi a Najeriya ba, a ƙasar waje ta yi shi. Cikakkun ƙawayenta 'yan duniya ne, 'ya'yan masu da shi, har da ɗiyar gwamnan jihar Gombe mai ci a lokacin. Falon dai cike yake da 'yan gayu na bugawa a jarida. Sai shewa ake ana zolayar Ni'ima, ana faɗin an rigaya da an ɗaura mata aure da kaftin ɗin nata kamar yadda take kiransa. Ita ko sai wani murmushi take tana wani washe haƙoran jin daɗi duk lokacin da suka ambaci an ɗaura mata aure da kaftin ɗinta. Suna cikin wannan halin ne wayarta ta ɗau ƙara, da hanzari ta sanya hannu ta jawo ta, dama tana kusa da ita, sai kuma ta saki wani ɗan tsaki don a zatanta angon nata ne, sai kuma ta ga wata babbar ƙawarta ce. Wacce fitar ta kenan daga falon ta sauka ƙasa za ta yi magana da maminta. Ɗagawa ta yi tana faɗin, "Ya haufa?" Cikin wata murya Munar ta ce, "Sweetheart, ki sako ƙasa yanzu don Allah." Sororo ne mata yi sannan ta ce, "In sako ƙasa kuma? Uban me za ki yi min idan na sako? Kin fa san yanzu matar aure ce ni. So taku ɗaya idan zan yi sai da izini, idan ba haka ba zan iya shiga cikin fushin Allah." Ta faɗa cikin nuna iya gaskiyarta kenan. Kai Munar ta kama tana kallon yadda falon ya hargitse tun shigowar Abba falon da labarin da suka zo da shi, ta ce, "Oh my God, sweetheart, dan Allah ki bar maganan nan, ki sakko kin ji?" Tsaki ne ta ja sannan ta ce, "Ba zan sakko ba, tunda ba za ki faɗa abin da ke bakinki ba, shikenan ki riƙe kayanki." Ta faɗa tana ƙoƙarin yanke kiran. Ajiyar zuciya Munar ta yi sannan ta ce, "Yanzu Sabba suka dawo." Da hanzari Nema ta ɗaga tsalle tana cewa, "Da gaske? Shikenan yanzu na zama matar Aliyu? Please friend, ku taya ni murna, na zama matar my captain." Ta faɗa tana dariya. Gaba ɗaya falon suka hauyi mata ihu da tafi. Munari ta dafe kai sannan ta ce, "Ke wallahi baki da hankali, ba kya tsayawa ki ji ƙarshen zance ne? To ba abin da nake son faɗa miki ba kenan.
Sabba sun dawo kuma ba ɗaura auren ba. Wani abu mai nauyi ne Ni'ima ta ji ya tsaya mata a ƙirjinta. Cikin wani yanayi ta ce, "Ban gane ba." Ta faɗa a cikin rawar murya. Munari ta ce, "Haka Abba ya ce. An faɗa miki an dakatar da ɗaurin auren sakamakon har yanzu ba a ga wani daga dangin mahaifin Aliyu ba. Shi yasa Abba ya ce ba za ya ɗaura aurenki ga wanda ya tashi gaban mace ba, wanda har yanzu ba a san asalinsa ba." Ihu kawai Ni'ima ta saki ta zube a nan gurin a ƙasa warwas, ba ta numfashi. Da gudu ƙawayenta suka rufa kanta suna kiran sunanta. Da hanzari wasu suka yi ƙasa suka kira mami, wanda tana jin abin da ya faru ta ɗora hannu a kai tana faɗin, "Na shiga uku ni Hadiza. Dama sai da na faɗa wa kwamishina, wallahi Ni'ima ba za ta iya rayuwa babu Aliyu ba, kada ya aikata haka. To gashi nan dai ga abin da nake gudu nan ya riga ya faru." Ta faɗa tana kuka. Kwamishina na gidan da hanzari aka tarairaye ta aka wuce da ita asibiti, babu yadda take. Ai nan da nan gidan biki ya koma gidan kuka da gulmace-gulmace. Tuni ƙawayen Ni'ima suka kama gabansu. Munara ce kaɗai wadda da ita aka tafi asibitin. Duk wanda ya ji cewar ba ɗaura auren ba sai ya shiga mamaki yana neman jin dalili. Kafin ka ce me gida ya watse sai mutanen da ba a rasa ba. Wanda dama sun kasance shaƙiƙai ne ga kwamishina da kuma mami Hajiya Hadiza. A can ɓangaren su Aliyu kuwa sai da suka hau suka gama sallamar bakinsu sannan suka yi ayari shi da tawagarsa da tawagar ango suka nufi gidan su Aliyu. Don kawu ya ce sauri yake yi yau ɗin nan yake so ya koma Kaduna. Har ciki suka shiga suna gaisawa da mutane. Hajiya Umaima, mata ga kawu Bala wacce suke kira da Umma, ita ce ta fito tana faɗin, "Abban Haisam, wai me ke faruwa ne? Tun da zugwaggon yara ke kuka, ga kaftan can ya dawo yana wasu maganganu, don Allah menene yake faruwa?" Da murmushi kawu yayi sannan ya ce, "Babu komai Umaima, mu shiga daga ciki. Malam, shigo kai ma don Allah." Jin haka sai gaba ɗayansu suka ɗunguma zuwa cikin ɗakin. Ramatu da Aziza a jikinsu har yana kyarma suka rufa musu baya saboda suna so su ji kwakwaf. Suna shiga kawu ya sa baki ya kira Goggo. Ta fito tana musu sannu da zuwa. Kallonta yayi sannan ya ce, "Suwaiba, me yasa haka? Dan Allah ki yi ƙoƙarin danne damuwarki domin ki bawa Aliyu ƙwarin gwiwa. Ba fa wani abu, dama Allah ya kaddara Ni'ima ba matarsa bace, Azima ce matarsa." Da hanzari Hajiya Umaima ta ce, "Ban gane ba, da wace Azima aka ɗaura auren?" Kai tsaye ya ce mata, "Diyar Malam Lawal, shi ya taimake mu ya fitar da mu kunya, da ba mu sanya za mu yi da taron jama'ar da muka tara ba." Ramatu da ke gefe ta zumburo baki tana faɗin, "Da wace ɗiyar malam ɗin aka ɗaura aure? Ba dai ɗiyata ba ko? Na shiga uku ne Ramatu. Kowa ya raba kanshi da haɗa zuri'a da mugun iri wanda ba a san asalinsa ba, amma kai." Ya ce, "Ke Ramatu." Malam Lawal ne ya katse ta a cikin fushi ya ce, "Da ke ake magana? Wallahi zan mugun saba miki matuƙar na ƙara jin bakinki cikin wannan maganar. Ba da ‘yarki da kike ikirarin ita ce taki na aurawa Aliyu ba, da ɗiyar ƙwarai wacce bata gaji tsiya ba, wato Azima." Da hanzari Aziza ta ɗago tana kallon mahaifinta, lokaci ɗaya ta ji wani abu ya tsaya mata a rai. Tun lokacin da ta ji an fara maganar an ɗaura ma Aliyu aure, kamar kunnenta sai ya jiye mata kamar sunanta ake ambata da an ɗaura mata aure da Aliyu. A lokacin wani farin ciki ya mamaye ta, domin tunda ta taso anguwa ɗaya da yaya kaftin a matsayinsu na makota ta kamu da matsanancin sonsa. Duk duniya kowane namiji a banza take kallonsa. Babu wanda take so da buri ya zama mallakinta irin yaya kaftin. Ko da take wani abun saboda Ramatu ne, kar ta fahimci inda ta dosa. Amma sai kuma gashi mahaifinta ya kira sunan Azima a matsayin wacce aka ɗaura ma aure da yaya kaftin ɗinta. Lokaci ɗaya ta ji jiri na neman kwashe ta. Sai ta riƙe hannun Ramatu kamkam tana rantsa ido. Ramatu ta miƙe tana faɗin, "Oho, yanzu na ji magana. Ai wallahi da ‘yata ce yanzun nan za ku warware auren nan, domin ba zan haɗa iri da ɗan mace ba mara asali." Malam Lawan ya katse ta da faɗin, "Fita ki ba wa mutane waje, sakarya mara tunani kawai." Hannun ‘yar da ta ja wacce ke cikin wani hali ta ce, "Ko baka ce ba dama ai za mu fita. Amma dai an faɗi ba nauyi wallahi, kuma duk wanda ya hau motar kwaɗayi ƙarshensa tashar wulaƙanci," ta faɗa tana ficewa. A jin zuciya Malam Lawal ya sauke yana jin wani kunya tare da baƙin ciki suna dirar masa lokaci ɗaya. Don Allah ku yi haƙuri da maganganunta, haka take san ba ta da tunani wani lokacin. Murmushin yaƙe Gwaggo ta yi sannan ta ce, "Babu komai Malam Lawan, ai ba yau nake tare da Ramatu ba, ai ya kamata na san halayenta, babu komai, kare na biye mata don Allah. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ba zan manta da karamcin ka gare mu ba. Ni daga danga tun zuwa na garin nan kake ɗawainiya da mu, saboda haka Allah ne kaɗai zai biya ka alkhairin ka gare mu." Ta ƙarashe kamar za ta yi kuka. Gaba ɗaya suka shiga bata haƙuri. Nan kawu Bala ya ce su tattaro su zo su koma gida tunda dai biki ya tashi. Nan aka yi maganar tarewar Azima.
Amma sai kawu ya ce a bari nan da ɗan wani lokaci saboda samun nutsuwar shi Aliyun. Shi ma Malam Lawal ɗin ya yi na'am da hakan, saboda ita ma Azima yanzu take SS1 a babbar sakandare. Gwaggo dai bata so hakan ba. Ta so kawai Azimar ta tare a sashen da Aliyun ya gyara wa Ni'ima. Tun da da a nan zai fara zama kafin ya koma wajen aiki can Kaduna su tafi tare. Amma babu yadda ta iya, domin ba za ta iya tsallake umarnin yayan nata ba. Haisam ne zai bi su Umma ya koma gida, domin sun yi sun yi Aliyun ya buɗe ƙofa amma ya ƙi, ran maza fa ya ɓaci. Dole ya yi sallama da Jabir ya bi su Umma suka ɗauki hanyar Kaduna. Da shi da su Madina da kuma Mardiya. Jabir kaɗai aka bari, sai gobe sannan zai koma tunda Monday akwai aiki. Ɗakin Gwaggo ya koma suka ci gaba tattaunawa akan batun. Gwaggo tana nuna masa ita ta fi jin daɗin wannan auren domin dama Azimar 'yar ɗakin ta ce. Nan take komai nata, ko kafin ma a yi hakan shi kansa Jabir sai ya ji zuciyarsa ta fi nutsuwa da Azimar domin ya santa sosai. Yarinya ce mai hankali da nutsuwa, ga ta da ladabi da kuma biyayya, ba ta da hayaniya ko kaɗan. Aliyu dai yana ɗaki a kwance, so yake yayi kuka amma ya kasa. Idanunsa ne suka kaɗa suka yi jajir, jijiyoyin kansa suka fuffuto raɗau-raɗau. Lokaci bayan lokaci sai ya noshi hannunsa da bango. Gwaggo ko bata bi ta kansa ba, saboda ta san halin kayanta. Aliyu Gadanga a zuciyarsa kamar kuturu idan ya tashi tsiyarsa. Sai ta fita daga harkarsa sannan suke komawa daidai. Azima a tsorace ta koma gida, ta yi zaune a cikin ɗakinsu, tana sauke ajiyar zuciya. Da ta rufe ido, tsawar da yaya kaftin ya raka mata ce ke dawo mata. Sai ta wani zabura kamar yanzu abin ke faruwa. Ganin bata da mafita ne yasa ta miƙe ta ɗauki tsintsiya ta share ɗan tsakar gidan nasu, domin ta sani in dai inna ta dawo ta tarar da ita bata yi ba, sai na lahira ya fi ta jin daɗi. Ta gama sharar sannan ta shiga kicin ta kwaso kwanukan da za ta yi wanke-wanke. Ta ƙarasa gurin rijiya ta zura guga ta dinga jawo ruwa, sai ta cika bokitai guda huɗu, guda biyu ta kai kicin, guda biyu kuma ta zuba kilin a ciki ta fara wanke-wanke. Ta fara wanke-wanken kenan ta ji shigowar Inna da Aziza. Ta ɗago ido tana kallon su lokaci ɗaya tana faɗin, "Sannun ku da zuwa." Inna Ramatu ta kalle ta tana hararta ta ce, "Ke ce da sannu, tunda ubanki ya kashe miki rayuwa ya aura miki wanda ba a san asalinsa ba. Uwa uba gashi mara tarbiyya." Da hanzari Azima ta ɗago tana kallon ta a gabanta yana faɗuwa. Ta buɗe baki za ta yi magana kenan Aziza ta zo ta wuce ta gaban ta fu ta bangaje ta har sai da ta faɗo daga kan kujerar da take kai. Da kallo ta bi ta har ta shige ɗaki. Ƙwalla ce ta taron mata ido ta ɗago tana kallon Inna Ramatu tana faɗin, "Inna, kin ga Aziza ko?" Tsaki Inna Ramatu ta ja a sannan ta ce, "Yo idan na ganta me zan yi mata? Da kika ga za ta wuce me ya hana ki kaucewa ki bata hanya? Ai ke da mahaifinki kwaɗayi ne zai kashe ku. Dan na san kwaɗayin abin duniya ne yasa ya bada aurenki ga ɗan mace." Da hanzari Azima ta miƙe tana faɗin, Ni kuma?" Inna Ramatu ta ce, "Ƙwarai kuwa ke, saboda kwaɗayin abin duniya iyayen waccan yarinyar sun ce ba za su ba shi ‘yarsu ba, saboda ba a san asalin dangin mahaifinsa ba. Amma da yake shashashan uba gare ki wanda zuciyarsa ta riga da ta mutu, ya ɗauke ki ya ba da ke. Ni ban damu ba tunda ke ma zuciyarki irin ta ubanki ce ai. Da dai yayi karambanin aura masa Aziza to wallahi da an yi yaƙin duniya na uku." Ta faɗa lokaci ɗaya tana shigewa ɗaki. Da wani kallo Azima ta bi ta sannan ta dafe kanta tana haɗa maganganun innar. Daidai nan ta ji kamar innan na faɗin an ɗaura mata aure da yaya kaftin. Saurin dafe ƙirji ta yi tana karanto duk addu'ar da ta zo bakinta. Lokaci ɗaya idanunta na zubo da ƙwalla. Rintsa ido ta yi tana tuna yadda ba sa shiri samsam da yaya kaftin saboda halinsa na rashin sakin fuska da walwala. Uwa uba ga mugunta, yaya kaftin baya wasa kwata-kwata, ko a sojojin shi na daban ne. Nan da nan ta tuna karansu na ɗazu, sai jikinta ya hau rawa. Kasa ƙarasa wanke-wanken ta yi, sai ta yi wuf ta wanke hannuwanta ta faɗa ɗan ƙaramin ɗakin su. Gefen katifarta ta zauna ta zabga wani uban tagumi, tana jin kewar mahaifiyarta. Domin da a ce yau mahaifiyarta na raye da ƙila ta samu kafaɗar da za ta yi kuka, har ma a lallashe ta. Amma yanzu ba ta da kowa sai mahaifinta, wanda kuma komai daga ɓangarensa ya fito. Har abada ba za ta taɓa ɓata kanta ba, ba kuma za ta watsa wa mahaifinta ƙasa a ido ba. Duk duniya ba ta da wanda ya fi shi. Share hawayen da ta yi sannan ta fice ta koma ta ci gaba da wanke-wankenta. Lokaci bayan lokaci tana kallon ɗakin Inna Ramatu tana share ƙwalla. Mai sauraro, bari ka ji asali da kuma tushen Malam Shehu Akarami. Malam Shehu Akarami shahararren malamin addini ne wanda ya suna a ɓangaren koyar da addinin Allah. Shi ɗan ya kasance basakkwace ne ɗan asalin garin birnin Kebbi a cikin ƙaramar hukumar Kangiwa. Karatu da neman ilimi ne ya baro shi daga garinsu sakamakon duka mahaifansa Allah ya karɓi kayansa.
Ya yi yawon garuruwa inda ya yi karatun allo har zuwa sauka, ya karanta littattafai babu adadi kafin Allah ya jeho shi garin Zaria. A garin na Zaria ya samu masauki wajen wani malaminsa wanda ya karasa sauran karatun littattafansa a wajensa. Sun yi zaman amana tare da shi. Shi ma malamin Ba'are ne, wato dai Basakkwace ne. Wani dalili ne ya sa ya aura masa ɗiyarsa ɗaya tilo, wato Aisha Indo. Bayan aurensu a nan Zaria suka ci gaba da zama. Ba su da aure ba Allah ya yi wa mahaifin Indo rasuwa. Bai shekara ba matarsa ta bi shi. Ko da aka raba gado, gaba ɗaya dukiyar da gonakin da aka mutu aka bar mata duk ta mallaka wa mijinta, wato Malam Shehu, wanda ya gaji mahaifinta ya ci gaba da koyar da almajirai karatu daga garuruwa da dama, kuma ya kasance mazaunin cikin Zaria. Gonakin da aka bar mata sai ya dinga yin noma da su, yana haɗawa da kiwon dabbobi domin dogaro da kai. Bayan aurensu sai matsalar wabi ta biyo baya, duk yayin da Indo ta haifa da an yi suna sai su koma ga mahaliccinsu. Sai da ta yi 'ya'ya takwas amma ba sa tsayawa, har sun fidda rai sai gashi sun haifi Bala, wanda ba su ma saka ran zai rayu ba sai gashi ya rayu. Shekararsa 7 a duniya Indo ta sake haihuwar Suwaiba, wanda tun daga nan bata ƙara haihuwa ba. Sai suka gode wa Allah bayan sun tattara 'ya'yansu guda biyu da Allah ya ba su suka riƙe su. Ko da aka haifi Suwaiba, Bala ya haddace Alƙur'ani. Ita ma tana tasowa Malam bai yi wasa da karatunta ba. Bala ya yi karatun firamare ɗinsa a wata makaranta mai suna Zaria Academy. A nan kuma ya sakandare ɗinsa. Yana kammalawa ya faɗa ABU Zaria inda ya karanta Political Science. A yayin da lokacin Suwaiba take SS1 a nan Zaria Academy ɗin. Ita ma kafin a saka ta a makarantar boko sai da ta haddace Alƙur'ani tana biya sauran littattafai. Abdul Nasir Tambari Buzu wani buzu ne wanda ya faɗo garin Zaria a kuma gidan Malam Shehu Akarami domin neman ilimi. Malam Shehu ya karɓe shi hannu bibbiyu tunda dama yana karɓar baƙi daga wasu ƙasashen kusa da Najeriya kamar su Kamaru, Chadi da kuma Nijar. Babu abin da Malam ya sani nasa sai shi ɗin, domin shi ɗin mutumin Nijar ne a yankin Agadas, sai kuma sunansa da suka sani. Wajen shekararsa 9 tare da Malam, tuni ya sauke Ƙur'ani ya yi haddasa ya koma yana biya sauran littattafai. Tuni suka shaƙu tare da Malam har da iyalansa. Bala da Suwaiba suna kallon sa ne a matsayin ɗan uwa, ba wai almajirin Malam ba. Shi ko Malam Shehu Akarami ya shaƙu da Abdul Nasir sosai, ya kuma jarraba shi ta hanyoyi da dama inda ya fahimci yana da amana da hankali, ba shi da matsala ko kaɗan. Shi yasa ya saki jiki da shi har da harkar dukiyarsa da ta iyalansa yana da masaniya. Sai ya zama shalelan malam, domin ma sauran almajirai da ɗan malam suke masa laƙabi. Kwatsam ba tare da shawarar kowa ba, Malam Shehu Akarami ya ɗaura wa Abdulnasir Tambari Buzu aure da ɗiyarsa Suwaiba a ranar da ta yi kandi ɗinta. Daga Malam Shehu sai Abdulnasir sai wani abokin malam ɗin sai wasu manya daga cikin almajiran malam ɗin guda biyu a zauren gidan nasa, wanda malam ɗin da kansa ya biya sadakin auren nasu. Abdulnasir shi kansa bai da masaniyar auren sai da aka ƙulla shi sannan kowa ya ji. Da farko Bala ne da ya zo hutu ya so ya yi gaddama game da auren. Duba da aure ba maganar wasa ba ce. Ta yaya za a ba mutum aure ba tare da sanin asalinsa ba ko sanin wasu daga cikin danginsa ba? Amma sai malam ya ce lokaci kaɗan yake jira za su ɗunguma dukkaninsu zuwa can Nijar ɗin domin ganin ahalin Abdulnasir ɗin. Duk da Bala bai wani gamsu ba, amma sai ya share saboda yana daraja mahaifinsa ba zai iya sa'insa da shi ba. Ita ko Indo bata wani damu ba, domin mijinta ya yi mata bayani. Ita kuma duk duniya babu wanda take gani da kima da daraja irin uban 'ya'yanta, shi yasa ta bashi goyon baya 100%. A ɓangaren Suwaiba kuwa bata ji wani iri ba, saboda lokacin da malam ya tara su yake faɗa musu sai ma sunne kai da ta yi tana satar kallon Abdulnasir ɗin, wanda kwata-kwata ba shi da muni. Fari ne mai kalar ja kuma dogo ne gashi karfaffen namiji, gashin kansa a nannaɗe, kallo ɗaya za ka yi masa kasan buzu ne gaba ɗaya. Yana da kyawu na ɗaukar hankali, domin ko a unguwa yana fama da 'yan mata kai har da zawarawa, ciki har da manyan mata waɗanda suka kusa haihuwarsa. Idan suka gan shi kyawunsa yana ruɗarsu sosai, amma sai ya taka musu birki. Shi ma ɓangarensa bai ji yana ƙin Suwaiba ba, domin ba ta da muni ko kaɗan, ita ma doguwa ce, amma kuma baƙa ce. Tana da kyawunta babu laifi wanda kyan nata mai ɗauke da wani sirri ne. Sai wanda ya ƙare mata kallo shine kawai yake fahimtar hakan. Malam shine ya alƙawarin gina musu gida su tare a nan, wato filin da ke nan gabansu, nan yasa aka tada gini. Ganin haka yasa idan aka yi abinci sai Indo ta umarci Suwaiba da ta dinga ɗauka tana kai wa mijinta ɗakinsa na zaure. To kusa sha'anin miji da mata kuma gashi suna son junansu, da ya neme ta bata yi yunƙurin hana shi ba, ta bashi kanta. Ranar da abin ya faru duk nuku-nukun Suwaiba sai da Indo ta gane, saboda budurci ai ba wasa bane.
Ita da kanta ta gasa ‘'yarta, amma kuma abin da ya faru bai mata daɗi ba. Bata ma san mai za ta ce wa malam ba, dan yana mata faɗan barin su su daina keɓewa. Ya ce ya fi son idan aka kammala ginin su suka je can Nijar ɗin suka ga dangin Abdul Nasir ɗin, idan suka dawo sai su bashi matarsa. Ko ma menene zai faru a lokacin babu damuwa.
Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.